Hukunce na ibada da ya shafi mata za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko shine sifar wanka na janaba ga 'ya mace. Yaya mace za ta yi wankan janaba? In an ce janaba shine wani yanayi da mutum zai shiga ciki da ba zai iya yin sallah ba sai ya yi wannan wanka. Kuma kowa janaba yana iya kama shi, musamman wanda ya kai shekarun da zai yi janaba ɗin. Da haka muna da buƙatar mu gane yaya shari'a ta tanadan mana mu yi wanka na janaba, musamman ga iyaye mata. Akwai hadisai kamar haka: riwayar Imamul Bukhari daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa kunna idza asabat ihdana janabatun, mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan janaba ta kama ɗaya daga cikinmu sai ta ɗebi ruwa da hannunta sau uku. A nan gurin kamfata uku take nufi, tunda da ƙwarya suke yin amfani ko da wani mazubi suke yin amfani. Ta ce sai ɗayarmu sai ta ɗebi ruwa sau uku ta zuba a gashinta ta wanke. Thumma ta'khudhu bi yadiha ala shiqqiha al-ayman wa bi yadiha al-ukhra ala shiqqiha al-aysar. Imam Abu Dawud ya daɗa ruwaito wannan hadisin kuma kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito shi. To anan Nana Aisha ta mana bayanin kenan ya ake wankan. Idan mace ta zo za ta yi wankan janaba, a matsayin ki na musulma dole ki iya wankan janaba, dole. Idan baki iya ba, kin ga ibada ki ba ta karbuwa kenan. Da farko dai idan mutum ya zo ban ɗaki zai yi tsarki. Abu na farko kenan, zai yi tsarki. Janaban nan ta samu ta hanyar saduwa ne ta aure ko kuma ta hanyar mafarki. To za mutum zai yi tsarki da ruwa mai tsarki. Ba a wankan janaba da ruwa wadda yake ba mai tsarki ba. Ruwan da duk za a yi alwala da shi, to irin wannan ruwan shi ake wankan janaba da shi. Sannan ana son ruwan ya zama ba mai yawa ba, ba mutum ya zo ya samu bokiti guda ya shekar da shi ba. Ba a son ɓarnar ruwa a shari'a. Ana yi ne a taƙaice, tunda ba ruwa ne na wankan sabulu ba, ruwa ne na wankan shari'a. Da haka ana so a samu wato qillatu israfil ma, ƙarancin almubazzaranci da zubar da ruwa. Da haka sai ki duba iya gwargwadon jikinki. Shari'a bata ce buta ɗaya, buta biyu ko kaza ba, a kowa da irin jikinta da za ta iya wanka da adadin ruwan. Da haka a samu ruwa mai tsarki, tahirun mutahhirun, mai tsarki mai tsarkakewa, sai a yi tsarki da shi. Inda hali idan akwai inda wato ya shafi da janabar, to sai a wanke wurin. To an yi tsarki yanzu, sai kuma a yi wata ƙaramar alwala. In na ce ƙaramar alwala, a yi alwala amma wanki ɗaiɗai, wankin hannu ɗaya, wanke fuska ɗaya, daga wuyan hannu zuwa gwiwan hannu ɗaya, shafar kai da dawowa, sai kuma wankin ƙafa shi daga ƙarshe ake. Abu na biyu, kamar yadda Nana Aisha ta ruwaito, sai a sa hannu a ɗebi ruwa sau uku sai a zuba a kai. Ku mata galiban kuna da gashi da yawa, amma ana so ruwan nan da za a zuba shi sau uku wadatacce, a zuba a cuccuɗa a cuccuɗa. Za mu zo mai magana akan hukuncin kwance kitso lokacin wankan janaba ko kuma kwance kitso lokacin wankan jinin haila idan ya zo wa mace, ko kuma jinin haihuwa. Shin mace sai ta kwance kitsanta ko ba sai ta kwance ba?
Amma dai yanzu za a ɗebi ruwa sau nawa? Sau uku. A zuba, a wanke, a cuccuɗa. In na ce kai, wannan ƙoƙon gaba ɗaya ake nufi, ba iya gashin ba kaɗai. Wannan ƙoƙon kan daga wuya ɗin nan har zuwa ƙoƙon kan gaba ɗaya, a diddirza da fuska ɗaya, a daɗa zubawa, a diddirza gashin nan, a motsa shi. Duk wacce take da gashi mai yawa, dolen dolen ki in kin zo wanka sai kin tabbatar ruwa ya ratsa. Duk wacce take da manya-manyan kitso ko ƙananan kitso, to akwai aiki a kanki. Duk lokacin da ake wankan janaba sai ruwa ya ratsa dole. Haka za a yi sau uku. Sannan Nana Aisha ta ce sai a ɗibi ruwa kuma a duba, a raba jiki gida biyu, jiki a raba shi gida biyu, sai a ɗebo, sai a wanke ɓangaren dama nan gaba ɗaya daga sama har ƙasa. Yanzu nan jikina gashi, nan ɓangaren dama ne, nan ɓangaren hagun ne. To sai a raba gida biyu, tunda daman kai an wanke shi, sai a wanke nan ɓangaren gaba da baya, iya dama kawai a wanke shi har ƙasa. Ɗaya kenan. Wannan kuma za a cuccuɗa a wanke iya yanda za a ga yawon. Na biyu sai a daɗa ɗebo ruwa, ya ce ta ce biye da al'ukhra, sai a samu ɓangaren hagun shi ma sai a wanke gaba da baya, a wanke, a wanke har ƙasa. To sai ƙafa, ita kuma ƙafa malaman fiƙihu suka ce sai a matsa daga inda aka yi watsa ruwan aka yi wanka, a ɗan matsa gefe, sai a wanke ƙafafuwa tas. In ma aka wanke su a daidai wurin, watakila saboda matsin banɗakin ko kuma saboda yanayi, shi ma ba laifi ba ne. Wannan shine wankan janaba a taƙaice.
Yadda mata ke mallake miji bisa sunna
Ɗebi ruwa, a wanke kai sau uku, sannan a raba jiki gida biyu, a wanke ɓangaren dama har ƙasa, a wanke ɓangaren hagun har ƙasa. Wannan shine hadisin Nana Aisha da ta yi mana bayani. Ga wani hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi dangane da tambaya da Nana Asma'u ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yaya za ta yi wanka ita a matsayinta na mace. Nana Aisha take cewa anna Asma sa'alatin Nabi sallallahu alaihi wasallam an ghusl al-mahid. Yanzu mun shiga maganan wankan haila. Za mu ga shin akwai bambanci ne tsakanin wankan janaba da wankan haila? Ga Nana Asma'u, yar uwar Nana Aisha, matar Abdullahi bin Zubairu, ta zo wajen Annabi ta yi tambaya. Wannan yake daɗa jaddada mana abin da na gaya muku shekaran jiya a karatu cewa lallai mata ku je makaranta. Matan sahabbai suna zuwa karatu, matan sahabbai suna zuwa neman ilimi. Yanzu kun ga duk hadisan nan da ake kawo, sai a ce miki wata mace ta zo ta tambayi Annabi yaya za ta yi kaza, ya za ta yi kaza. Amma duk lokacin da mace ta zauna a gida ba ta zuwa makaranta, to ta kashe kanta. Rayuwarku ba za ta yi ba ilimi ba, da manyanku da ƙanananku da dattawanku da tsofaffinku. A je makaranta a nemi ilimi. Da ilimi ne za a samu a yi wa Allah bauta ta hanya ingantacciya. Amma matuƙar ba kwa zuwa makaranta kuna neman ilimi, ba kwa tambaya, to za ku zauna a cikin ɓata. Kuma akwai abin tausayi, akwai abin tausayi, akwai abin takaici, akwai abin damuwa ka ga mace malam iya gani amma tana cikin jahilci, ba ilimi. Da aka gana na Asma'u ta sake zuwa wurin Annabi tana tambaya wai yaya ake wankan haila. Yanzu watakila tun da ke baki taba tambayan wani malami ya ake wankan haila ba, baki taba zauna a makaranta kika ji bayani ya ake wankan haila ba, kuma duk wata sai kin yi haila. Janaba kuma koyaushe tana iya kama mutum. To amma hatta wankan janaban an rena shi, yawanci ba a iya ba, shiga ake kawai a watsa ruwa a fito. Amma shari'a ta yi bayani ya kamata a yi. Shikenan, manzo Allah ya ce da ita ta'khudhu ihdakunna ma'aha wa sidrataha
Wanda ke tare da shi yana tare da wanda ke kin
fatatharu fatuhsina at-tahur thumma tasub ala ra'siha fatadlukuhu dalkan shadidan hatta tablugha shu'una ra'siha. Annabi ya ce kowace ɗayan ku idan ta zo za ta yi wankan jinin al'ada, Bayan ta gama haila, to ta nemi ruwanta, ta nemi kuma magariyarta. A da ana amfani da magarya wajen wankin jiki saboda yana da amfani, amma mu yanzu an samu ci gaba, an samu sabulu, an samu omo, an samu mayuka ko nau'i na sabulai da na ruwa da na mai tauri kala-kala. Da haka ko ba a samu magaryar ba, to a yi amfani da sabulu kenan. Shikenan Annabi ya ce sai a tsarkaka da shi, a kyautata tsarkin. Ma'ana in mace ta zo za ce jinin a wankan jinin al'ada, to inda jinin ya yi ta fitowa a wanke shi sosai, saboda yanayin mace da bambanci da yanayi na namiji. Shi yasa Annabi ya ce fatuhsinu, ta kyautata, thumma tasubbu ala ra'siha. Sannan kuma abu na biyu, sai ta zuba wa kanta ruwa. Kenan wannan hadisin na Asma'u, Annabi ya koya mata a fara wanke gurin jinin al'ada, inda ake saka auduga ake rufewa idan jinin ya tsaya. Zan yi bayani akan yanayin jinin da kuma alamar ɗaukewansa in na gama hadisin. Da haka Annabi ya ce a wanke wurin, kar wata ta zo wankan jinin al'ada ba ta tsarkake kanta wurin da jinin yake zuba ba, kawai ta je ta watsa ruwa ta dawo. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka a kyautata wankan, a ɗebi ruwa a zuba a kai. Annabi ya ce fatadlukuhu dalkan shadidan, ta motsa kan in za ta yi wankan wannan al'ada na al'ada haila, ta motsa kan, ta girgiza, ta motsa gashi sosai har sai ruwa ya ratsa asalin kanta. Sannan kuma ta ɗauki firsatan mumassakatan fatatharu biha, ta samu auduga ta daɗa tsarkake wurin. Kenan in za a yi wankan jinin al'ada a shari'a, sai an samu auduga, an sa wa audugan turare bayan an wanke da ruwa, sai kuma a samu turare a saka a jikin audugar, sai a tsarkake wurin, saboda shi jini fitarsa yau gobe yau gobe yakan sa wurin yanayinsa ya canja, ya rinka ɗoyi ko ya rinka wari. Da haka shari'a ta ce a samu auduga a sa mata turare, sai a tsarkake da wannan. Ko yanzu na san akwai wani turare na miski da ake sai da shi, mata suna sayansa, sunansa Misku Tahara. Yawanci ƙasashen Larabawa suna amfani da shi. Duk mace in dai za ta yi wankan jinin al'ada sai ta samu wannan turare. To ba sai na miski ba, kowane turare ma kika samu, amma shi miski yana da kyau saboda in an sa shi a wurin ba zafi, ba cutuwa. Misku Tahara ake ce da shi. Wani ma za ki ga hadda audugar ake sayarwa, sai a shafa mai wannan turare, sai a tsaftace wannan guri, sai ya tsafta, sai kyau. Wannan shari'a ne. Na Asma'u kawai sai ta ce Annabi, wa kaifa tatahharu biha, ta yaya? Ma'ana shi Annabi ya ce ki je ki tsarkaka da wannan auduga. Ita na Asma'u kuma sai take zurfafa tambayar, to wai ta yaya za a yi, ta yaya za a yi? Sai Annabi ya ce subhanallah, tatharina biha. Subhanallah, na Asma, ina nufin ki tsarkaka da wannan audugar, ki yi tsarki da audugar. Ita kuma na Asma'u tana ta cewa to ta yaya za a yi? Ma'ana sai an zurfafa bayani kenan a gare ta. Kuma shi Annabi mutum ne mai kunya, mutum ne mai kawaici. Ai Nana Aisha wato kawai sai ta ce da ita, ke jimana, ga yanda zaki. Sai ta yi mata bayani abinda zaki bi, duk inda jinin ya zuba. Idan mace tana al'ada, ai jini yana zuba, yana zama a wani wuri. To za ki bi ki sa wannan auduga da turare, Ana nufin gabanki kenan. Za ki goge shi da auduga, ki goge shi da ainihin wato turare. Shine kullu mawdi'in asabahu damu, duk wuri da jinin ya taba, ko gangan jikinta ko gabanta. To abin da ake so a yi kenan. Shikenan ta yi godiya, ta ainihin wato tashi ta tafi. Ta ce na tambaye shi kuma dangane da wankan janaba. Yanzu kun ga wannan na haila ne ai, saboda akwai jini aka ce a sa auduga da turare. Yanzu da Allah iyayenmu mata,
Za a san ma'anar aure da ma'aurata, sanin haƙoƙin juna,
ana aiki da wannan hadisin kuma ana neman audugar, ana neman turaren.
Warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa makamantansu duk cikin shirin Jaiz TV a dandalin YouTube.
To a kula. Shari'a ta zo da tsafta, shari'a ta zo da kulawa, Shari'a ta zo da sanin ya kamata.
Shirinmu a duk ranar
Ta ce da na tambaye shi akan wankan janaba, sai ce ki samu ruwanki mai kyau,
Domin turo da alamar tarawa 23480
ki tsarki sosai, Thumma tasubbu ala ra'siha, ki zuba ruwa a kanki,
91. Don samun wanzajjen zaman
wa tadlukuhu hatta tabluga shu'una ra'siha, ki cuccuɗa kai sai ruwan ya ratsa kanki gaba ɗaya.
Doka ƙarar.
Sannan thumma tafidu alaiha alma, sannan ta zuba wa kanta ruwa gaba ɗaya. Wannan kuma wata sifa ce ta biyu, sifatul ijza.
Sun yi hannun riga.
Yanzu ɗazu na yi magana a kan wankan janaba, ga yadda za a yi. Za a wanke kai sau uku, za a raba jiki gida biyu. To wannan riwayar kuma in an wanke kai ɗin sau uku bayan an yi tsarki, sai a wanke kai sau uku, sai kuma a ɗebo ruwan sai a zuba a jiki gaba ɗaya.
Da shi da hanyoyin warware.
Kenan ba sai an raba jikin gida biyu ba.
Lafiya kan 'ya'yan yadda mata ke mallake miji
Dama Ibn Rushd, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Ibn Rushd yana faɗa cewa wa ma yuradu min al-ghusli al-i'aba, abinda ake nufi da wanka shine gama jiki da ruwa.
Za a dinga samun sabon
To wannan hukuncin na wankan janaba shine yayi daidai da hukuncin wankan janaba ga ɗa namiji ma, shi ma dai irin su a wanke kai sau uku, a raba jiki gida biyu, a wanke, a yi dama, a gama, a zo a yi hagu, ko a yi wannan, ko kuma a wanke kai sau uku bayan an yi tsarki, sannan kuma sai a ɗebi ruwa sai a watsa wa gangan jiki gabaki ɗaya. Ina fata ana fahimta. To wannan hukunci na farko kenan. An gane wannan?
San hakan da makamantan
Iyayena mata, an fahimta? To wannan hukunci na farko da za mu ɗauka yau.
Shirin zai dinga
To hukunci na biyu, menene hukuncin kwance gashi na kitso yayin da mace za ta yi wankan janaba?
Za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, haƙoƙin juna, Da hanyoyin warware su.
Shin in mutum zai wankan janaba sai ya cire kitsansa?
Yadda mata ke
Na san kun san akwai bambanci dangane da janaba da kuma haila.
makamantansu duk cikin
Haila sai wata-wata ake in an zubar da jini, ga bayanin wankansa daban.
Turo da tambayoyinku cikin shirin, ga lambar salula.
Janaba kuma tana iya samun mutum koyaushe da Allah ya kaddara. To akwai hadisin Imam Muslim, riwayar Abi Sa'id al-Khudri, ay Abi Sa'id al-Maqburi, daga Abdullahi ibn Rafi maula Ummi Salama, daga Ummi Salama take cewa na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ita ma kun ga wannan mace ce suna tambaya. Yanzu wancan kun gana na Asma'u, yanzu kuma ga mu da Ummu Salama. Tace inni imra'atun ashuddu dhufra ra'si
Shirin zai dinga zuwa muku tare da
afa anquduhu li ghusl janaba.
Tattaunawa kan aure da yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka.